Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Fansar Ƙauna. Wanda marubuciya Miraji ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda babban abin da ya fi ɗaga wa Najib hankali shi ne hoton shi ɓaro-ɓaro a tsakiyar wasu blacks. A yayin ƙulla cinikayyarsu ta cocaine, har ma ga musayar kuɗi da cocaine da hoton ya nuna a tsakaninsu. Jiri ne ya ji zai kayar da shi, ya yi saurin dafa Ahmad. Ba abin da bakinsa ya fara faɗi sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mamma, Safna. Ahmad a rikice ya zaunar da shi a kan kujerar hutawa yana cewa, yallaɓai ka natsu, kada wata cutar ta taso maka, daga ji wannan labarin sharri ne. An yi ne don ɓata mana suna. Turo ƙofa Mr. Dawud da guard ɗinsa ne ya katse maganar. Najib da ke zaune Mr. Dawud ya cafko ya miƙar da shi ya kikkife shi da marukan da suka ba da shatin hannunsa a fuskarsa. Ahmad yana ƙoƙarin kare shi Mr. Dawud ya ture shi ya sake kwashe shi da marin da sai da haɓo ya ɓalle masa. Cikin tsananin fusata ya shaƙe shi yana cewa, ashe harkar da kake yi kenan? Ashe harkar cocaine kake min da sunan kamfanina a ɓoye? To wallahi ban yafe maka ba, ka tozarta ni Najib. Ka ci mutuncina, za ka sa maƙiyana su mun dariya. Da sauri ya saki Najib ya dafe ƙirjinsa ya taho zai zube, guard ɗinsa suka riƙe shi. Cikin rikicewa Ahmad ya ce, ku ɗauke shi mu tafi. Da gudu suka yi waje da Mr. Dawud da yake ƙoƙarin sume musu. Najib kuwa zubewa ya ƙasa a gurin. Ya rasa a wace duniya yake don gigicewa. Duhu ya fara gani a idanunsa, don haka ya rintse idanun gam. Bakinsa na maimaita salati a kan lips ɗinsa. Munirat da ta shigo ofis ɗin a daidai wannan lokacin, hannayenta a haɗe a ƙirjinta tana murmushin mugunta. A ranta ta ce, kaɗan kenan Mr. Najib. Sai ka gwammace ka bi Asma a kan rayuwar da za ka yi. Fita ta yi ta kira waya aka ɗauka, cikin saurin magana ta ce, yanzu na samu wata damar, idan ta yi working I will give you a call. Get ready men. Saurarawa ta yi na wani lokaci kafin ta ce, alright. Ta kashe wayar ta koma cikin ofis ɗinsa. Sunan Mamma ta ji yana ambato idanunsa a kulle. Ta je kusa da shi ta durƙusa ta ce, sir, ka yi haƙuri ka bar komai wa Allah domin shi ba azzalumin kowa ba ne, sai wanda ya zalunci kansa. Buɗe idanunsa ya yi a kanta sai ga hawaye suna bin gefen kumatunsa ɗaya. Kallon da yake mata sai da ta tsargu da kallon ta ce, sir. Bai amsa ba, nan ma sai ci gaba da kallonta da yake yi ta sake tausasa lafazi ta ce, ko in kai ka gida ne kawai? Mm. Mm. Kansa ya gyaɗa mata, ta masa wani irin kallo mai tarin fassarori sannan ta miƙa masa hannunta. Ya kuwa miƙo nashi ya kama suka miƙe tare. Idanunsu cikin na juna, tana gaba yana bin ta a baya har suka fito harabar kamfanin. Inda suka tarar da gungun ma'aikatan kamfanin cikin jimami. Da yawa daga cikinsu ba su yarda da abin da jaridar ta zo da shi ba. Amma ba su da hujja a kan hakan, dole sai dai su bi abin da addu'ar Allah ya kawo mafita. Duk gaisuwa da jajen da ake masa ba ya amsawa, haka Munirat. Banza take musu don ta san yin amin wa addu'o'insu tamkar gaza yin nasarar ta ce. Saka shi ta yi a mota ta ɗebe ta a guje don ganin 'yan jaridu sun fara zuwa. Kasancewar baya cikin nutsuwar shi, shi ya sa bai damu da ya lura da hanya ba. Shi dai ya san suna tafiya amma bai san ina ake yi da shi ba. Ƙarshe ma kifa kansa ya yi jikin motar. Munira da ta shirya masa wata gadar zaren ta kalle shi ta yi murmushi. A ranta ta ce, Asma, da za ki dawo ki ga wanda ya saka ki kuka shi ma yana kuka da hawayensa. Ba zan bar ka ka ji daɗi ba Jib. Ba ta yi aune ba ta ji an daki motarsu wanda ya yi sanadiyyar sakin sitiyarinta. Motar ta gangara wani gefen hanya. Gunmen ne da ko a mafarki ba ta taɓa ganin su ba suka kewaye su. Yayin da wasu ƙarti suka banƙare ƙofar motar suka tattaro su ita da Najib. Suka watso su waje gaban wani wanda yake waya da wani irin yaren da ba ta ma jin sa. Ba ta san ma wani yare ba ne tun daga yadda ta ga mutanen da irin makamansu. Ta san ba mutanenta da za su adana mata Jib ta azabtar da shi ba ne. Hakan ya sa hankalinta ya yi mummunan tashi, musamman da ta ji an cakume su an yi da su cikin motocin 'yan ta'addan. Tun da aka jefa su cikin motar babu wanda ya sake sanin me yake yi.
Tsakanin Munirat da Najib, tsabar sihirin da kidnappers suka yi charming ɗinsu da shi. Nausawa aka yi da su cikin jeji, kasancewar titunan garin akwai tsatstsauran tsaro a wannan rana. Doguwar tafiya suka yi cikin jejin har suka iso wani guri da suke ganin babu dalilin da zai sa a biyo gurin da sunan bincike. Mamma tsabar firgici jin cewa ɗanta aka kama da hannu dumu-dumu cikin safara da ta'ammali da miyagun ƙwayoyi, sai da ta sume saboda sanin da ta yi hakan babbar zubewar mutunci ne ga ahalinsu gaba ɗaya. Da ƙyar aka samu ta dawo hayyacinta domin har jininta ya ɗare zuwa 200. Safna kuwa banda kuka babu abin da take yi, haka sauran ƙannen shi. Kafin wani lokaci gida ya ɗinke da ‘'yan uwa na nesa da na kusa, sai jajanta lamarin ake yi. Ruƙayya kuwa tun barinta ofis bata zame ko'ina ba sai gidan saurayinta da suka saba sheƙe ayarsu. Sai da ta kira shi ta masa albishir da zuwanta kafin ta ƙaraso. Har waje ya je ya tarbe ta yana nuna mata salamar shi da tambayar ta ina angonta. Ta ce wannan ba hurumin shi ba ne, idan bai da buƙatar ta ya juya. Ta juya inda ta fito. Jiki na rawa ya ba ta haƙuri har da durƙusawa a ƙasa. Don ya san Ruki ba Rukin wasa ba ce. Tana cikin zafafan shi kuma bata damu da tambaye-tambayen kuɗi kamar sauran 'yan matan shi ba. Awanni 3 ta kwashe a gidansa suna sheƙe ayarsu. A zuciyarta tana shirya yadda za ta shimfiɗa ƙarya idan ta koma gida. Cewa ta yi suna tare da Najib. Yanzun ma gajiya ta yi da zaman ofis shi ya sa ta dawo gida, tunda ta san ba zai koma gida ba sai da yamma. Ba ƙaramin rikicewa ta yi da labarin da saurayin nata ya gani a shafin labaran ƙasa da ke Facebook ba, wato labaran da jaridu suka buga na samun hannun Najib da kamfanin Silver D a cikin safarar miyagun ƙwayoyi. A miliyan ta shirya ta bar gidan gudun tonon asirinta. Don ta san zuwa yanzu gidan ya ɗinke da jama'a har shi kanshi Najib ɗin, kuma ta san dole a gane ba ta gidan. Tsit falon ya yi, ba mai ƙwaƙƙwaran motsi a cikin jama'ar da ke falon. Sai dai idan mutum ya kasa kunne sosai zai ji sautin kuka ƙasa-ƙasa, domin kuwa daga masu share hawaye ne sai masu kukan zuci. Wasu ko nasu har da shashsheƙa irin su Safna. Arwa da Auta da take jikin Mr. Dawud, sauran kam sharce hawaye suke yi suna ƙarawa. Dadin su Umar, cousin ɗin su Safna da yake son ta, wato babban yayan su Mr. Dawud da yake rayuwa a Plateau ne. Ya yi gyaran murya ya ce, yanzu ina shi Najib ɗin yake? Na ga tun da na iso garin ban saka shi a idanuna ba. Mr. Dawud da duk ya birkice har da rama a rana ɗaya, da ƙyar ya buɗe bakinsa cikin mutuwar jiki ya ce, tun da maganar nan ta taso na je na same shi a ofis ban ƙara saka shi a idanuna ba. Ko kin san inda yake? Ya mayar da maganar kan Mamma da take kuka har yanzu. Caraf Amma ta ce cikin maraice murya, ai da kunya Alhaji, Najib ba zai so haɗa idanuwa da ku ba. Wayyo Najib. Ta ƙarashe da fashewa da kuka tamkar an mata mutuwa. Duka falon aka maida hankali kanta. Cikin jin haushi Mr. Dawud ya ce, don Allah ki bar mu mu ji da abu ɗaya. Wane shegen ne ya tura shi ya aikata abin da ya aikata? Kin zo kin ishe mu da kuka. Alhaji, ka bar fusata a kan wannan lamarin. Ni fa har yanzu jikina bai gama bani gaskiyar lamarin ba. Cewar Mamma. Yayin da ya katse ta da cewa, ya ishe ki Halima, na gaji, wallahi na gaji da rigimar da Najib yake ɗauko min. A kan me? Dauda. Dadin su Umar ya masa magana cikin ɗaga murya. Hakan ya sa ya katse maganar ya amsa da cewa, na'am yaya. Ya kake abu cikin rashin tunani ne? Kai wane tabbaci kake da shi akan abin da aka ce ya aikata? Hotunan jarida kawai sun ishe ka hujja. Ka manta yadda duniya take tafiya ne? Shiru yana sauraron yayan nashi don yana da wannan ƙoƙarin wurin girmama yayyinsa. Ci gaba ya yi da maganarsa da cewa, duk da ba ni da hujja, amma ban yarda abin da aka ce Najib ya yi ba. Har sai na yi bincike, idan bincike na ya nuna gaskiyar abin da aka buga a jaridar, shi kenan sai mu rungumi ƙaddara, amma matuƙar bincike na ya zo da saɓanin haka, duk wanda ya taɓa min mutunci zan tarwatsa nashi mutuncin. Ku san wannan. Tsagaitawa ya yi da maganar sannan ya ci gaba da cewa, Hamisu, ka kira min lambar Najib. Baba Hamisu da yake nannaɗe da hannayensa a ƙirji, fuskarsa ɗauke da damuwa, ya ce, yaya, na kira wayar Najib ta yi sau 20 amma ba ta shiga. Umar ma ya ce, ni ma haka Daddy, tun da muka zo nake kiran wayarsa ana ce min switch off. Kansa ya jinjina ya ce, Bello fa?
Bello da idanunsa suka rine da ja a hankali ya ce, har ofis na bi shi Daddy, amma baya can. Wai tun safe ya bar gurin. Shiru ya yana nazarin maganganun sannan ya nisa ya ce, ina matar shi? Ƙirjin Ruƙayya ya buga dam, muryarta na rawa ta ce, ga ni Daddy. Sai da ya kalle ta sosai har ya sake tsorata ta kafin ya ce, ya faɗa miki inda yake? Cikin alamun rashin gaskiya ta ce, a'a Daddy, na baro shi a ofis. Na je baya nan ma. Bana nan ma abin ya faru. Sai wuƙi-wuƙi take yi, hakan ya sa zarginta ya ɗarsu a zuciyar daddyn su Umar. Ya sake cewa, tare kuka fita kenan? Eh, amma lokacin da na buƙaci dawowa gida shi ne ya ban key ɗin motarsa ya ce in dawo. To shi ne, ta ɗan farfara idanu cikin rashin yarda da kai cike da maganar. Ta cike maganar da cewa na je salon, sai da ta sauke ajiyar zuciya. Dan maganar faɗo mata kawai ta yi a harshe, domin da farko ta rasa ina za ta ce ta je. Shiru ya sake yi yana nazarin maganganunta kafin ya nisa ya ce, okay. Kowa ya kwantar da hankalinsa domin ba zan bar garin nan ba sai na tabbatar da zaluko gaskiya. Na san kafin nan da gobe duk inda Najib yake zai bayyana a gabana. Allah ya kawo shi gida lafiya. Amin aka amsa. Anty Saudat ta ce, Daddy, hukuma fa sun ba da umarnin kama shi tun a safen. Ko dai ya faɗa komarsu ne? Murmushi Daddyn Umar ya yi na ƙarfafa mata gwiwa ya ce, Najibin kaza ne da za a kama shi haka kawai cikin sauƙi? Ai babu hukumar da zan ba wa ɗana har sai ta kawo min gamsasshiyar hujja a kan komai. Idan ba haka ba, ai hukumar ma ɗaure ta zan yi. Saudatu, ki kwantar da hankalinki. Sharce hawaye ta ce, to Daddy, Allah ya kare shi, amma wallahi Jib ba zai yi harkar cocaine ba. Wayar Mr. Dawud ne ta fara karaɗe gurin, kamar ba zai ɗauka ba sai kuma ya ɗaga. Ganin baƙuwar namba ya kara a kunnensa ya ce, hello. Ba a amsa hello ɗin ba sai wani yare da ya ji an fara masa marar kan gado. Kuma faɗa-faɗa, kashe wayar ya tare da yin tsaki. Auta ta ce, Daddy, yayana ne? Kallon ta ya tare da shafa kanta ya ce, mistake ne, ba yayanki ba ne Auta. Ajiyar zuciya Amma ta sauke ta ce, insha Allahu yayanki ma zai kira Lubna. Allah sarki Najib. Nan ma dai kukan ta sake rushewa da shi har da jansa tamkar karatu. Babu wanda ya kula ta sai Ruƙayya, ita ma da ta fashe da kuka mai ƙarfin gaske. Baba Hamisu ya ce, koke-koken nan fa ba mafita ba ne, ku yi addu'a zai fi Hajiya. Yaya kukan dole ne, Najib shiru-shiru da ba ruwansa da hayaniya, yaushe ya yi magana balle a ce wani cocaine. Sake rushewa ta yi da wani kukan daidai lokacin da wayar Mr. Dawud ta sake ringing. Ganin lambar ɗazu ce sai ya ƙi ɗagawa har wayar ta katse. Tana katsewa kuwa aka sake kira. Biris ya sake yi da wayar, daddyn su Umar ya ce, ka ɗaga mana. Bai ce komai ba ya ɗaga da nufin cewa wrong number ne. Sai ya ji Hausa raɗau ana cewa, ka ɗauka an yi kuskuren namba ne? To ba haka ba ne Mr. Dawud. Ina so dai in nuna maka ni ba ɗan yankinka ba ne. Hakan zai fahimtar da kai cewa ɗanka ya yi nisa daga gare ka. Idan kana buƙatar rayuwarsa, ka bi umarninmu. Idan kuma gawarsa kake nema, he he he. Dariya kawai aka yi ta ƙyalƙyale masa da shi wanda ya sa Mr. Dawud tashi tsaye jikinsa na rawa ya ce, ku ɗin su waye? Wane ɗana ne yake hannunku? Maimakon a ba shi amsa sai ƙarar harbi kawai da suka buɗe a iska. Bai san lokacin da wayar ta sulluɓe daga hannunsa ba. Tashin hankalin da ya bayyana a fuskar shi da irin tambayar da ya yi ya sa hankalin kowa ya tashi a gurin. Duk da ba su san me yake faruwa ba, Mamma kam jikinta har ya fara kaɗawa saboda tsoron abin da kunnuwanta za su iya ji. Daddyn Umar da Baba Hamisu da wani ƙaninsa Habibu a tare suka haɗa baki gurin cewa, me yake faruwa? Dukkaninsu a tsorace suke da abin da ya saka shi wannan firgici. Sai a lokacin bakinsa ya buɗu ya rabka salati yana bin jama'ar falon da kallo. Ƙanin Bello Okasha, Bilal da Ma'aruf suna nan. Ya fahimtar da shi ɗansa. Ganin Bello Okasha, Bilal da Ma'aruf suna nan ya fahimtar da shi ɗansa da aka ɗauka. Cikin rawar murya ya ce, ban san me yake faruwa ba, amma sun sanar da ni ɗana yana hannunsu. Sun shaida min cewa idan a raye nake son shi in bi umarninsu, idan kuma gawar shi nake so shi ma zan samu. Na tambaye su ko ɗin su su waye, su ɗin ko su su waye, amma ba su ba ni amsa ba. Sai ma ƙarar harbe-harbe da dariyarsu da nake ji.
Tun daga sauran yarana a gida kenan Najib suka ɗauke min. Bai gama cika maganar ba ya tafi zai faɗi daidai lokacin da aka rafka salati gaba ɗaya. Masu kuka kuma suka dasa yin nasu kukan. Baban Hamisu ne ya riƙo shi yana kiran sunan shi duk da yana ji amma ya kasa amsawa. Sai hawaye da ke tsiyayar masa shar. Ashe dai kana son Najibin Dauda? Ashe dai kana son Najibin Dauda? Ayya, tsakanin ɗa da mahaifi sai Allah. Mamma har da ihu tana faɗin wayyo Allah na, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi kenan yarona. Allah ka kuɓutar min da yarona, Allah ka agaje ni. Safna ma jikinta ta je ta faɗa ta rushe da wani sabon kukan tana istighfari tamkar ranta zai fita. Dan tashin hankali gaba ɗaya gurin kacamewa ya da koke-koke sabo fil da salati. Ruƙayya ko ihu take yi. Ruƙayya ko ihu take yi sosai ta ɗaura hannu a ka tana cewa wayyo Allah mijina, na shiga uku na, wayyo Jib, kar ku kashe min mijina, wayyo rayuwata. Ni ko na ce dan babarki sai ki je ki samu kidnappers ɗin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni Maman Al'amin.